Nadiya, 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 Nadiya. Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumba-lumba ce wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.
Asiya. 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 Wai na kika shige ina ta kiran ki har so uku baki karɓa ba.
Wallahi ina kicin ne ina gyare-gyare.
To shikenan.
Kin san 'yata yau za ta dawo daga London.
Na'am.
Ta je karatu ne, to za ta dawo gida. To shine nake son da Allah abubuwan da za a shirya, ki shirya mata abubuwa masu daɗi ta san cewa ta dawo gida, kin ji ko?
Insha Allah.
Ki ga ki mata abin da duk ya kamata, kin ji ko?
Insha Allah.
Dan tana kan hanyar dawowa nan gida, kin ji ko?
Allah ya kawo ta lafiya, insha
Yawwa, sannu da aiki.
Nadia, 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 Nadia.
Jamila, me haka kuma? Kin manta shalele yana gida zaki fito a haka? Ya kamata ki ringa suturta jikinki, ni sam ba zan yarda da wannan abun ba. A'a, wani sabon salo.
Ya haƙuri, ni ma ban san yana nan ba, kuma ban ma yi niyyar zama a nan ba, daga ban ɗaki na fito ne.
Ni ban yarda da irin wannan rayuwar ba. Sam! Allah ban yarda ba. Da baki ba sai yanzu? A'a, ƙawata. Daga wannan maganar sai kuka? Ni fa ba na faɗin ki wannan maganar da wani abu ba ne. Ki haƙuri.
Ni ma bana ganin laifinki. Na fi ganin laifin wannan mara mutuncin matar, wato Nadiya. Na yi imani ba da ban ita ba, ni ma da har yanzu ina gidan mijina, ina jin daɗi na, ina abin da nake so tare da shi. Amma ki yi haƙuri.
Ki haƙuri. Ki haƙuri ƙawata, ba na so in ganki a cikin damuwa. Ta so mu shiga ciki.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadia, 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 Nadia.
Barka da asuba.
Tashi lafiya.
An tashi lafiya?
Lafiya mu na gida.
Alhamdulillah.
A fito lafiya.
Ah, kai, Saminu. Zo mana. Dama ina son tambaye ka. Kwana biyu, wai ina iyalinka suke? Bari in gaya ma. Ko matata ta ce ba ta ganin girmawa ta kwana biyu.
Ai gaskiya akwai matsala ne wallahi.
To wata irin matsala ce? Kawai ka yi amfani da wata dama ka ci mutuncin iyalinka? Wannan wata irin rayuwa ce?
Ai abun ne da ni da hannuna na tashi da kaina na kore ta ba tare da na yi bincike ba.
To kaga irin wannan ai kuskure ne. A ina ake irin wannan? Ya kamata duk abin da ya faru a cikin gidanka tsakanin kai da matarka ka tsaya kai nazari kuma ka yi bincike a kai kafin ka zartar da wani hukunci.
Ni kaina abun yana damuna wallahi.
Amma haka kawai kawai ka ɗauki hukunci ka zartar, wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ka san ba za ka iya ba, muka je muka nemo ma aurenta ka auro ta? Eh?
Yaya, ni za so nake ka taimaka min mu je da kai ma sai a dada ita.
Wato ka je ka yi shaɓaɓaka kuma sannan ka ce ni kake son ka sa a gaban mu je?
Yaya, in ba kai ba zan sa a gaba zai je.
A ina.
An gaya maka ni ba mutumin banza ne irin ka? Ai sai dai ka je kai kadai. Me zai kai ni? Wannan ashirme ne, ya kamata mu dinga gyara kuskuren da muke yi. Eh? Kai da kanka ka san cewar Ubangiji abin da yake cewa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yana cewa fankihu ma dabalakum minan nisa'i masna wasu la sawaru ba. An ce ku fara da biyu. In ba za ku yi adalci ba ku yi da ɗaya. Kuma ɗayan ma ka kawo ta ka kasa yin adalci.
Ba haka ba ne yaya. In Allah da yanzu in na wannan ma gidan zan je in ƙoƙarin a In Allah da insha Allah.
To kai ƙoƙari ka je ka dada matarka. In ba haka ba kuma ranka zai ɓaci.
A in Allah da ya zan je insha Allah. A fito lafiya.
To maza ka je da Allah ka ƙoƙari ka dada matarka.
Fito lafiya. Fito lafiya.
Ka ga dai baka ganin fushi na. Amma wannan zai zama in ma fushi sosai in ɓata raina. Wannan shirman banza, shirman wofi. Yara kun yi hankali, amma hankalin muna ganin kuna da hankali, kun zo hankalin ya zama na banza a wofi, ya tashi a iska. Ka zama solo biyo. Kawai da ka jin abu jita jita kawai ka zo ka ɗauki hukunci kawai ka yanke akan matarka. To ya kamata mu gyara. Wannan ya zama izina a gare ka. Yawwa.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar railin balin bace wutar
Okay, Hajiya, relax. Please sit down, Hajiya. Zauna, zauna. Kai ma zauna. Zauna. Masha Allah. Abin da ya sa muka aika a kira mana ke ba wani abu bane. Na farko dai muna so mu ji me sunanki.
Sunana Farida Suleiman.
Malama Farida Suleiman, Nadiya an ce ƙawarki ce.
Nadiya shaƙiƙiyar aminiyarta ce wadda muka taso tun muna yara.
That's very good. Abin da aka mana bayani kenan. So, Malama Farida, kin san wa'ansu ƙawayen Nadiya banda ke?
A'a.
Malama Farida, yaya halayyar Nadiya take? Tunda kin ce ke shaƙiƙiya ta ce.
A'a.
Malama Farida, an ce unguwar kuɗe da su Nadiya. Haka ne? Har yanzu unguwar kuɗe da su?
A'a, su Nadiya sun tashi.
So, unguwar da suka koma, kin san gidan?
A gaskiya ban san inda su Nadiya suka koma ba.
Malama Farida, kin san cewar Nadiya an sa ta a wanted har an buga a takarda? Ana neman ta?
Gaskiya ban sani ba.
Kin san abubuwa da take aikatawa na ba daidai ba?
A'a.
Mun gode, Malama Farida. Abin da muke so da ke da Allah, in Allah ya sa yiwuwar nemo ki, ki ƙara ba mu wasu bayanan ya taso. Da fatan in muka aika za ki zo.
Insha Allah.
To godiya miki. Sajan Ahmad.
Sa.
Ana iya sallama da tafi. In ya so kamar da na mata bayani in yiwuwar neman ta yayi, ta ƙara ba mu wani bayani. Sai mu kira mata. Sajan Ahmad. In ka kai ta, Allah ina son ganin ka. Yawa.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar railin balin bace wutar ƙaiƙai Nadiya.
Salamu alaikum.
Wai wa nake gani ne kamar Ruki?
Ita ce ɗin.
Can ɗin ma baki bar shi ba, nan ma kuma sai da kika biyo shi.
To ba ya zama dole ba in biyo shi?
Ai, gaskiya wannan soyayyar ta ko Laila da Majnun dai sai haka. Kuma ga shi kin yi sa'a yana nan. Amma da dai gaskiya ba zan bar shi ya fito ba.
Kai dan Allah ka yi haƙuri, ina son ganin shi ne wallahi.
Sai ma in ce na fasa.
In dai ka yi haƙuri.
Relax. Please sit down. Sit down.
Sergeant Ahmad.
Sir.
Muna yabawa da irin ƙoƙarinka da kake yi na wannan aiki da muke baka, especially assignment ɗin da muke baka. A ci gaba da ƙoƙartawa kuma a ci gaba da ba da himma kamar yadda muka baka assignment ba ma samun failure da gare ka. That is very good job. I'm proud of you.
Thank you, sir.
A gane ko?
Thank you, sir.
Thank you very much.
Godiya nake. Allah ya saka ya ƙara girma.
Okay, Okay. Okay, relax. Thank you. Yeah.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar
A'a, Ruki baby. Ke ce kuma a nan?
Ai na san maka wuce gurin abokinka ɗin nan, shi yasa da naje can ban ganka ba na yona.
Gaskiya to kuma da yi me yasa bai kira ni a waya ba?
Kai ma ka san dai wayata ta ɗauke.
To wayar ki ya ɗauke, to yanzu dai gani a nan yanzu mun haɗu. Yanzu ya ake ciki?
Kawai dai na zo ne mu ɗan yi magana.
Ok, to yanzu ya ake ciki, me yake faruwa?
Sai ka ce kai baka san maganar da za mu yi kuma ka ce ta me.
To ai ke kin san ni ina da kamar ki ne? Ai ban da kamar ki ai. A matsayin ki na my delicious ita ai dole ko da yaushe in dinga kewan ki.
Kai kullum kai ta wani faffasa man kai.
No, ba haka ba ne. Ya na ganki da jaka, ko tafiya zaki yi ne?
Kawai na zo dai mu je mu samu wuri mu huta. Shine.
To yanzu akwai kuɗi a hannunki ne?
Kai ma ka san dai tunda na faɗi maka wannan maganan ka san dai akwai kuɗi.
To shine magana, na san ke yayi ta wace yayi na kuɗin suke yanzu.
Amma ka san me?
A'a.
Wallahi kuɗin shugaba ne.
A'a, kuɗin shugaba to ba za mu ci ba. Kawai ki kawo mu ci kuɗin shugaba sai mu ƙi cin su.
To ba damuwa. Ai in dai kai ne ko kuɗin waye sai na fito da shi.
Ni na sani wallahi, na sani.
Bari in ɗauko maka.
Wallahi na sani. Yawwa, to kin san yanzu me zai faru? Yanzu zan baki kuɗin transport sai ki tafi, an yi so an kika cajin waya sai ki kira ni a waya.
Ni ai na fi son mu ba hanya da kai saboda wallahi a dinga gani na da kai ni na fi jin daɗi.
Baki da matsala, ni na gaya miki baki da matsala. No, ai kin san baki san me nake a nan ba, so nake kawai yanzu ki je an kika yi cajin waya ki kawai kira ni. Baki da wani matsala.
To shikenan.
Ke kin san ke kaɗai ce ai, bara na san 2000 su kai ki ai. To shikenan my delicious.
To shike. Amma kowace mace ka gani akan hanya ka rufe idonka.
No, kar ki damu, baki da matsala game da wannan. Kin san ke kaɗai ce. To my delicious.
Hajiya, Lamande, Lamande. Ai sai magana nake a baya baki ji ba. Wallahi wallahi Lamande an ji kunya wallahi, an ji kunya wallahi. Kin tara wa jikanki abin faɗi a unguwa. Duk inda ya zo wucewa ana gaya man magana. Kin tara wa jikanki abin faɗi, Allah ya kiyaye, wallahi an ji kunya wallahi. Munafunci bai ba, wallahi an ji kunya wallahi Hajjaju. A haka za a ƙare ai, wallahi an ji kunya Hajjaju. Aikin banza aikin wofi. An ji kutur wallahi, wallahi an ji kunya wallahi. Dube ta duk ta tara wa jikanta abin faɗi, in ya fito waje ai ta ɗansa, an ji kunya wallahi. Me za a yi da irin wannan?
Nadiya! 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 Haba Nadiya. Abin da kika kin kyauta kenan? Yan tsakaninki da Allah irin abin da kika kina shirye-shiryen abubuwanki, kina ta kunshe-kunshe, kina ta faman kumbiya-kumbiya, muna tare da ke mu kwana mu tashi, amma ba za ki san da ni abin da yake ciki ba. To Allah ya toni asirinki, na gano da idanuna.
Umma menene?
Haba Nadiya, ai kin bani kunya. Yadda nake da ke a ce kina irin wannan ayyukan, amma ga rai ga idanu kina ta faman yi min boye-boye. Shi yasa kike faman lullaba fuska, ki san zinduma hijabi, ki wannan ki wannan in zaki fita, kina ta faman kumbiya kumbiya da nuku nuku, kin banni nan baho, kin banni nan ganga ba rufi.
Umma aikin menene?
Ina ta faman gyaɗa ba buhu.
Allah dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan kudurar zatinka. Allah dan darajar al'arshinka. Allah ina roƙonka Dan darajar siffofinka kyawawa ya Allah.
Bayanka mutuwa ce, gabanka mutuwa ce.
Halittar Ubangiji ce.
Sarkin makaryata, to babanki ba inda bai shiga ba sako da neman ki.
Sai alkhairi ya ai ka sani aiki ni ba ni da kyasa shi in dai da kuɗi.
Ai in dai magana ta kuɗi ce, ai baka da matsala.
Ku yi haƙuri zan faɗa.
Na ma gidansu Ahmad.
Ahmad!
Kai kuma waye kai? Ni ba kuwa bane, bawan Allah ne.
Sun gaya min, sai dai ƙarin bayani nake buƙata.
Na fuskanci taurin kanka yayi yawan yawa.
Haƙiƙa jahilci yana hallakar da mutane.
Maimakon ki riƙe maraicinki amma kin koma shigar burtu. Mai kwanciya ta ɗaukar rai lumbalin bace wutar ƙaiƙai Nadiya. Nadiya, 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 Nadiya.